Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe, wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi Umati Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda so ɗaya Abba ya je duba Jabir, duk da kuwa bai so zuwan ba, dalilinsa kuwa don baya son a san akwai wani abu ne a ƙasa, domin Uncle Bature ya shiga yawan masa tambayoyi, gudun kada ya rasa abin da zai ce masa yasa dai ya daure ya je. Ya tausaya masa ganin ramar da ya yi, amma da ya tuna abin da ya sa shi cikin wannan halin sai ya ji ya daina tausaya masa, tun da taurin kai ne da shi da rashin jin magana a nasa ganin kenan. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Mama ce zaune a falo tana yi wa Abba maganar abin da ya yi gaskiya bai kyautu ba. Ɗanka na cikinka ka yi biris a kan halin da yake ciki, shi kuma sai yawan tambayar ka yake yi, amma kai so ɗaya ka je inda yake. Ke mun shiru Kaltum. Daga ke har shi kun san komai tun da na faɗa muku babu fashi. Dama na ce ko dai ya haƙura ko kuma ya rasa ran nasa, tun da na faɗa haka. To menene nawa a ciki? Me zan je ne masa banda ya ƙara min jin haushi tunda bai ɗauki shawarar da na bashi ba, ko da yake ya ɗauka tun da gashi yana shirin barin duniyar. Kin ga kenan wannan ba wani abu ba ne da zan saka a cikin raina har ya zo ya dame ni. Abba, kana matuƙar bani mamaki jin irin wannan furucin da yake fitowa daga bakinka. Ka tuna fa, Jabir gudan jininka ne, me kake gudun zai je ya faru? Tunda Allah ya san abin da muka yi ba ta hanyar haramun muka bi muka samo ta ba. Taimako ne muka yi don ganin mun inganta mata rayuwarta. Alkhairi muka yi, ba za mu taɓa wulaƙanta mata rayuwarta ba. Ba ka tunanin hikima Allah yake so ya nuna shi ya sa Allah ya jarabce shi cikin wannan mawuyacin halin. Abba, na riga na gama tsorata da halin da yaron nan yake ciki, gwara kawai mu bayyana komai don ganin mun ceto rayuwarsa. Me za mu ce wa Allah ranar gobe kiyama idan muka kashe ɗan da muka haifa da kanmu da kuma hannunmu sakamakon hana shi abin da Allah bai haramta masa ba? Ba mu da hujjar da za mu kare kanmu gurin Ubangiji. Cikin sanyin jiki ya ce mata, Kaltum, duk da na san haka, amma kar ki manta, ina yin hakan ne ba don mugunta ba, sai don samun farin cikin Nafisa. Wallahi da ke ce kika haifi Jabir, da sai in yi tunanin don Allah ya baki haihuwa shi yasa kike son nuna wa duniya Nafisa ba ke ce kika haife ta ba. Nuna ƙaunar jini na yasa zan miki addu'a, amma na roƙe ki kar ki ƙara tunkara ta da wannan maganar tunda tuni muka baro ta a baya. Yana gama faɗan haka ya miƙe ya bar gurin, nan take takaici ya kama ta ganin yadda yake mai da al'amarin tamkar ko a jikinsa. 'Yan kwanakin nan Nafisa ta soma fuskantar tsakanin iyayen nasa akwai 'yan rashin jituwa. A koda yaushe tana ganin su cikin damuwa da ganin kowannensu suna keɓe junansu. Ta dai sa ranta cewa kan matsalar Jabir ne, don haka ita ma ta biris da su. Domin ita yanzu tsoron Abba take ji tun daga ranar da ya yi mata tsawar nan, sai take ganin duk ranar da sake raɓarsa da maganar zai sake yi mata fiye da wannan ma, don babu abin da ta tsana a yi mata irin tsawa. Ta tsani tsawa, ta kuma tsani a yi mata shi, saboda tana sa ta ruɗewa har ta rasa ma me za ta yi. Haka dai ta tsara wa kanta daina raɓarsa don kada ya yi mata ko ya sake yin fushi da ita, don idan akwai abin da ta fi so a rayuwarta to Abba yana ɗaya daga ciki. Ɓangaren Mus'ab kuwa kullum kwana yake da juyayin wannan al'amarin, da ya kalli Nafisa sai ya ji tausayinta ya kama shi. Wani sashi na zuciyarsa yana nuna masa kamar ba zai iya zama da ita ba tunda ba ta da asali. Sai yana tunanin ta yaya zai iya bayyana wa duniya cewa Nafisan ba jininsa ba ce. Yaya Abba zai ɗauki al'amarin?
Idan har ya yi sanadiyyan tonuwan asirin ahalin ga irin furucin da ya yi akan ɗansa na cikinsa, to ina ga shi da yake ɗan uwansa. Hakika idan ya yi hakan tamkar ya ci amanar riƙon da ya masa ne, sannan zai kalle shi a matsayin mai rama alkhairi da mugunta. Duk irin ƙauna da yardar da ya bashi, amma ya saka masa da wannan abin kenan. Nan take wa kansa kashedin nuna wa kansa rashin dacewar yin hakan. Babu abin da zai yi illa shi ma ya nuna halin karamci, ya bar wa cikinsa abin da ya sani. Ya yi ƙus ya rungumi abin da iyayen nasa suka ba shi umarni, sai dai ya san ba shi da kwanciyar hankali, domin har ƙarshen rayuwarsa zai dinga kallon Nafisa da wani irin yanayin asali. Sannan kuma ya rayuwar ɗan uwansa za ta kasance? Ya aurar masa abin da yake matuƙar so a rayuwarsa, alhalin ya yi wa mahaifiyarsa alkawarin bashi farin ciki a rayuwarsa da kawo masa kwanciyar hankali. Shin idan ya yarda ya amince da aure, ya cika alkawarin da ya ɗauka kuwa? Tunaninsa ya shiga kasuwa kashi-kashi, da ya tuna nan sai ya sake ya koma wancan, ya rasa yaya zai yi don ganin ya nemo wa kansa mafita. Hakika bai taɓa shiga ruɗanin rayuwa ba sai a wannan karan, kuma bai taɓa tunanin zai kwana ya tashi da irin wannan ruɗanin cikin ransa ba iyakacin rayuwansa. Ba shi da mafita sai dai ya miƙa wa Allah komai, don shi kaɗai ne zai kawo masa sauƙi da samun natsuwa cikin halin da yake ciki a yanzu. Don ya rasa yadda zai yi ya daidaita zuciyarsa gurin tunani. Al'amarin na Jabir sai dai mu ce sai yadda Allah ya yi, domin maimakon jikin nasa ya sauƙi sai ƙara gaba yake yi. Don yanzu kwanansa 2 bai san ma wanda yake kansa ba. Haka abin duk ya tsananta ga 'yan uwansa, babu magana Nafisa da komai ya fi tsananta a gare ta, ta rasa abin da za ta yi ta ji sanyi cikin zuciyarsa, banda kuka babu abin da take yi. Saboda haka ta tattara ta dawo asibitin gaba ɗaya da zama, domin babu yadda ba a yi da ita ba ta koma gida idan dare ya yi, amma ta ƙi. Dole suka bar ta tana kwana a gurin tare da Uncle Bature. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tausaya mata, duk ta fita hayyacinta kamar ita ce cutan ke jikinta. Uncle Bature shi ma cikin damuwa yake, domin ya kasa samun abin da yake son ji gurin ɗan uwan nasa. Domin Nafisa ta yi masa bayanin komai kamar yadda ya faɗa wa mama. Sai dai Jabir ya rasa ransa kan ƙudurin da yake ransa. Domin dama tuni likitan ya yi masa bayani dole ne fa sai an bashi abin da yake so idan ana son ganin rayuwarsa ta daidaita. To hakan ya sa ya ƙara komawa ga buƙatarsa gurin ɗan uwan nasa. Irin furici da ɓacin ran da ya nuna masa, abin sai da ya ɗaga masa hankali ganin yadda abin yake a gurinsa, domin ba ƙaramin al'amari ba ne da zai sa ɗan uwansa ya nuna zai yi fushi da shi matuƙar ya ƙara yi masa wata magana da ta shafi Jabir. Ya rasa menene wannan dalilin nashi da har ya ƙi wannan furucin. Nan ya yanke wa kansa shawara cewa ai gaba da gabanta, tunda shi ma wani zai sa shi ya yi abin da bai yi niyya ba, to dole ne ya yanke shawarar zuwa gurin Hajiya Mama don a samu a ceto rayuwar Jabir. Ya faɗa musu inda yarinyar nan take su je a nema masa aurenta. Dawowarsa kenan daga gurin likita don sanin makomar inda aka kwana, don ya soma tunanin fita da shi waje domin babu wani ci gaba da aka samu a nan asibitin. Sallama ya yi ɗakin da suke zaune. Jabir ne kwance hancinsa ɗoɗe da mashaƙar numfashi wato oxygen da yake fama da ita. Su kusan mutum shida ne a gurin. Uncle Bature ya dubi Mus'ab ya ce masa, Mus'ab, ya kamata ka ɗauki Nafisa ku je gida ku ɗan huta. Dan yau kusan kwanaki 2 duk ba ku samu wani isasshen bacci ba. An dai samu Nadiya ta koma gida ɗazu, to kuma ku koma zuwa anjima, kai ka dawo ita Nafisan ta zauna a gida. Cikin kuka Nafisa ta ce, don Allah Uncle Bature, ka bar ni in yi ta zama a nan ni da yaya Jabir ɗina har ranar da zai koma gida idan ya ji sauƙinsa, amma ba zan iya komawa gida na bar shi yana nan ba, domin zuciyata ba za ta taɓa jin daɗi ba. Gwara ku bar ni a nan ina kallonsa ina jin daɗi, domin babu abin da zan iya yi idan na koma gidan. Zuwa ya yi ya duka a gabanta yana goge mata hawayen da ke zuba daga idanuwanta yana cewa, kwantar da hankalinki my princess, ki daina zubar da hawayenki. Addu'a za ki yawaita yi wa yayan naki, Allah ya bashi lafiya, ba kuka za ki ringa yi masa ba. Idan kin koma gida ki ɗauki Alƙur'ani ki masa addu'a. Yayi murmushi ya sake cewa, Ko ba kya son ya samu sauƙi ne? Da sauri ta amsa da cewa, ina so mana uncle. To ki daina kukan, ki tashi maza. Yayanki ya maida ki gida yanzu, idan kin je sai ki masa abin da na ce miki, idan ya so gobe sai ki dawo nan ɗin. Kin ji my princess? Murmushi ita ma ta yi ta ce masa, to uncle, na ji, amma dan Allah idan ya tashi ka ce masa kai ne ka ce na tafi. Kar ya ga kamar na tafi na bar shi ne. Murmushi Uncle Baturen yayi ya ce masa, zan faɗa masa, kar ki damu. Ya mai da kallonsa ga Mus'ab ya ce masa, to sai ku wuce ko? To, ya amsa masa. Kafin su fita sai da Nafisa ta dawo ta zo ta sumbaci fuskar Jabir gami da shafa masa kai. Murmushi Mus'ab ɗin yayi tare da girgiza kansa duk kuwa da halin damuwar da yake ciki. Nan take tausayin Nafisa ya kama shi domin ya tabbatar da cewa ita ma son Jabir take yi kamar yadda yake santa. Tunaninta ƙauna ce irin ta jini. Tana yi tana waiwaye har suka fice daga ɗakin. Mus'ab ne ya shiga hillatarta da maganganu masu kwantar da hankali, da haka har suka isa gida. Kai tsaye ɓangaren su yayi domin wani irin bacci da ya ji yana fisgarsa. Nan ya gode wa Allah da ya sa Uncle Bature ya auno su gida, dan da shi bai ma yi tunanin yana jin bacci ba sai da ya zo gida. Ce mata yayi kawai ta faɗa wa mama ya shiga zai ɗan rintse idanuwansa, idan ya fito sai ya shigo. Murmushi ta masa ta ce, wallahi kayi kaɗan. Don kuwa idan na ji gidan ya yi min zafi gurin ka zan dawo mai hira ka ɗibe min kewa. To na ji, je ki, ya faɗa domin har ya soma jin kansa na sara masa. Ta wuce tana masa dariya. Tana shiga bata ga mama a ƙasa ba sai ta yi sama. Hayaniya ta soma ji a lokacin da ta soma hawowa sama. Tabbas mama ce da Abba suke magana cikin ɗaga murya. A hankali ta taho don ta soma jin me ya kai su ga wannan hayaniyar, don kuwa dama ta fuskanci yanzu ba sa 'yar daɗi kuma ta san duk akan yaya Jabir ɗinta ne. Muryar mama ta soma ji daidai lokacin da ta ƙariso dab da falon tana cewa, Abba na gaji, na gaji da wannan kisan kan da kake son yi a gidan nan, don haka yau dole ne sai ka bani amsar tambayoyin da zan yi maka, kuma ya zama dolen ka ka amsa mini, idan ba haka ba dole zargina a kanka ya tabbata. Shin menene hujjarka na dagewa akan lalle ba za ka yarda Jabir ya auri Nafisa ba, alhalin shi ne wanda ya fi kowa dacewa ya aure ta, tunda ita ɗin ba ta zamo haramun a gare shi ba? Ko kana so ka tabbatar min da cewa Nafisa gaske gudan jininka ce, kai ne mahaifinta na gaskiya, haɗa baki kuka yi da matar nan da ta haife ta kuka rufe ni? Sai tambaya ta uku, idan ba haka ba ne, ta ina kai da Nafisa kuka ɗebo kamanni har ma da wasu cikin danginka? Amsa min waɗannan tambayoyin ne za su fitar da kai daga zargin da na jima ina yi. Na dai shiru ne kawai ganin muna zaman lafiya tare da kai. Shiru Abba yayi bai ce mata komai ba, sai kallonta yake faman yi. Cikin ɗaga murya ta ce masa, ka bani amsa mana, ka yi shiru baka ce da ni komai ba. Ko kana nufin abin da na faɗa da gaske ne? Cikin tsawa ya ɗaga hannu yana cewa, ki min shiru Kaltun, ba na son jin komai ya sake fitowa daga bakinki, wato har ta kai kina zargina ko? To ki je ki ta zargin nawa, ni dai na gaya miki Jabir ba zai auri Nafisa ba, na haramta masa ita, ba wai ita ɗin dan ba jini na bace, a'a, dan kawai ba na so jefa ta cikin gararin rayuwa. A ina za mu samo mata iyayenta idan mun faɗa mata ba mu ne iyayenta ba? Abba, kar ka wofintar da maganata, ina so ka faɗa min inda Nafisa aka yi take kama da zuri'arku. Ya isa haka, ya isa haka Kaltum, kar ki ruɗa ni, domin ban san amsar da zan iya baki ba, ki ƙyale ni haka, ki tafi ki bani guri, ba na son ganin ki a nan. Abba, idan baka ba wa mama amsa ba, to ni ina son ka bani tawa amsar, domin ni ma na fita daga ruɗanin da ya same ni yanzun nan. Shin su wane ne iyayena? Dama ba ku ne iyayena ba? Ba su yi aune ba ne suka jiyo muryar Nafisa tamkar saukar aradu haka suka ji ta. Nan da nan suka kai idanuwansu inda suka jiyo muryar nata. A ruɗe suka kai idanuwansu bakin ƙofar falon. Riƙe take da labulen falon a hannunta, hawaye na zuba wani na bin wani. Mama kuwa dafe ƙirjinta ta yi a tare da fito da idanuwanta waje tana cewa, Nafisa, yaushe kika dawo? Kin kyauta kenan da kika shigo mana nan babu sallama? Cikin kuka ta ce, Mama, ki yi haƙuri. Na yi nadamar yin haka Domin na zo na ji abin da ya ɗaga min hankali da shiga rikici. Don Allah ki faɗa min gaskiyar abin da na ji kin faɗa da bakinki. Shin dama ba ke ce kika haife ni ba? Na shiga uku. Mama, ina zan ga mahaifiyata da ta baki ni? Don Allah mama, faɗa min kada numfashi na ya ɗauke. Na shiga uku mama, ya zan yi da rayuwata? Da sauri mama ta zo ta rungume ta, ita ma tana kuka tana cewa, Nafisa, ni ce na haife ki, babu wadda ta haifa min ke, daga jikina kika tsaga kika fito. Zamewa ta yi daga jikin mama tana girgiza kanta tana cewa, mama, kar ki ɓoye min komai domin na ji duk irin maganganun da kuke yi ke da Abba. Mama, ko ni shegiya ce ba ni da uba, ko a bola aka yarda ni kuka tsinto ni, ko ma dai menene, ina son ƙarin bayani daga gare ku. Idan kuma ba haka ba, to wace ce mahaifiyata da ta baki ni? Abba, mama, ku faɗa min, ku nake sauraro, babu abin da za ku ɓoye min tunda na riga na ji komai. Nan take kuka ya ƙara cin ƙarfin Nafisa, dole ta silale ƙasa tana kuka mai tsima zuciya. Shiru Abba da mama suka yi, babu wani mai iya motsi a jikinsa tsabar ruɗanin da suka shiga, musamman ma dai Abba da ya zamo babu baki sai ido. Banda gunjin kukan Nafisa, babu abin da ke tashi a falon nan. Shirin da ta ji yayi yawa, ta miƙe da gudu ta nufi ƙasa tana kuka. Tsabar sanyi jikinsu ya yi, babu wanda ya iya ce da ita ƙala. Kai tsaye ɗakinta ta shiga, ta jawo ƙofa ta rufe, tana faɗin na shiga uku. Nan da nan ta ji gaba ɗaya ta tsani komai na cikin ɗakin nan, domin komai ta ɗaga idanu ta kalli ɗakin sai ta ga ya zamo mata baƙi. Nan ta ji ta ƙara ruɗewa, ta rasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Tsabar ruɗani da tashin hankalin da take ciki, ta rasa me za ta iya yi, ina za ta nufa ta ji sanyi a cikin ranta. Nan take ta tuno ‘yar uwarta Nadiya. Bata yi aune ba ne, da sauri ta fito daga ita sai kayan da ke jikinta. Da gudu ta fito ta nufi waje. Yadda mai gadin su ya ganta a burkice ya shiga tambayar ta lafiya. Bata ba shi amsa ba illa kawai cewa ta yi, baba, bar ni kawai in tafi. Ta fice tana fita, ta ci sa'a kuwa ga mai a daidaita sahu, ta faɗa masa inda za ta, ya ja suka tafi. Suna zuwa ko ta kan mai adaidaita sahun ba ta yi ba, ta shige gida a sakwane. Nadiya ta soma kira a ruɗe. Da gudu Nadiya ta fito daga ɗakin ta, jin muryar Nafisa ta san babu lafiya. Tana zuwa ta ce mata, Nafisa, yayi Jabir ne ya rasu? Girgiza mata kai ta yi, hawaye na zuba a idanuwanta. Haka ita ma Nadiyan, domin ita ma gwanar saurin kuka ce, bare da ta ga halin da 'yar uwar tata take ciki. Cikin kuka ta ce mata, Nadiya, yau na shiga uku, ina zan sa kaina, ashe dama ni ba 'yar halak ba ce, shegiya ce ni. Mama da Abba ba su ba ne suka haife ni, tsunto ni suka yi. Cikin tsawa Nadiya ta ce mata, haba 'yar uwata, ki shiru mana, ki nutsu, ki koma hayyacinki. Kin san me ke fita daga bakinki kuwa? Kin san kuwa me kike faɗa? Nadiya, cikin hankalina nake, kuma gaskiya nake faɗa miki, da kunni na na ji mama da Abba suna maganar. Kin ga kuwa gaskiya ne, tunda duk cikinsu babu wanda ya bani amsar tambayar da ne musu lokacin da na ji suna maganar. Nadiya, yaya zan yi da rayuwata? Ashe dama ko ɗin ba dangina na jini ba ne. Da sauri Nadiya ta rufe mata baki tana cewa, kar ki ƙara faɗar haka, ba na son jin haka. Ke ‘yar uwata ce ta jini, gashi muna kama da ke. Ke ce dai baki ji abin daidai ba, shi yasa kike faɗa min haka. Nadiya, ba zan faɗa miki ƙarya ba, ko na janyo wa kaina masifa rana tsaka, da kunni na na ji maganar nan. Tafi suka ji daga bayansu, sannan suka juyo gaba ɗayansu suka kalli mai yin tafin a irin halin da suke ciki. Abin mamaki sai suka ga Momi Hafsa ce. Ta ce, yau Allah na gode maka da ka tona asirin munafukai. Tabbas na san Kaltum za ta iya yin abin da ya fi haka ma. Dama ai burinta ta mallake yaya da dukiyarsa. Dama ita juya ce ba mai haihuwa ba ce. Shi ne ta je ta yaudaro shi, ta je ta siyo yara har guda biyu ta kawo masa gidansa don ya mutu ta ci gadonsa. To yau Allah ya tona asirin ku munafukai. Maza zo ki fice min daga gida, ba na son ƙara ganin ki a gidana. Ki koma can gurin munafukar maman taki, ta je can ta sada ki da danginki idan kina da su kenan, ko kuma a koma gidan marayu a ƙarasa rayuwar a can, amma ba cikin zuri'ar mu ba. Wannan kaɗan ne daga kaidin Kaltum.
Za ta iya yin fiye da haka ma, shi yasa tun farko jininmu bai haɗu da ita ba. Cikin kururuwar kuka Nadiya ta ce, "Haba momi, wai me yasa kike yin haka ne? Da me kike son Nafisa ta jini? Ko ma dai menene ya faru, ai ita ba ta da laifi, bai kamata a ce kin ɗaga mata hankali haka ba, kamata ya yi ki rarrashe ta tun da har ta tako ta zo gurinmu. Sai ki je ki jiyo mana gaskiyar abin da ta faɗa mana, ba wai ki faɗa mata irin wannan maganganun ba." Tas! Ta ji saukar mare a fuskanta babu tsammani, cikin tsawa ta ce, "Dan kaza kaza ni kike faɗa wa wannan maganar? Ke kika haife ni ko ko ni ce na haife ki? Allah ya taimake mu ya fitar mana da mungun iri cikin danginmu, shine zaki tsaya kina faɗa min haka? To a hirɗinki." Ta mai da kallonta ga Nafisa tana cewa, "Ke kuma ga hanya nan, fice min daga gida, ki ɓace min daga gani, kuma yanzu zan je Tarauni na faɗawa Hajiya wannan ƙullalliyar. Idan ya so sai ki je munafukar maman naki ta nemo miki danginki ba mu ba, ko kuma ke ki je ki nemo wa kanki da kanki." Nafisa cikin kuka ta soma tafiya tana sharar hawaye. Da sauri Nadiya ta sha gabanta ta ce, "Nafisa, ina zaki? Ki tsaya mu ba wa momi haƙuri. Ta je gida ta jiyo gaskiyar maganan nan." Girgiza mata kai ta yi ta ce mata, "Iyakacin gaskiyar kenan, babu wani abu da za a sake ji baya ga wanda na faɗa miki. Ki sakar min hannu na koma, kar na sake janyo wa momi ta mare ki," ta faɗa tana mai zubar da hawaye. Cikin kuka ita ma ta ce, "Yar uwata, sai dai ta sake marin nawa, amma ba zan bar ki ki tafi ba, dan ban san inda za ki je daga nan ba, tunda ba cikin natsuwar ki kike ba." Bata yi aune ba ne ta ji an fusgo ta ta baya ana cewa, "Dan kaza kaza ki sake ta, ai ba kanwar babanki ba ce." Kana ta hankaɗa Nafisa tana cewa, "Fice min ki koma inda kika fito." Cikin kuka Nafisa ta fito, ran ta ɓace tana kallon momi ta hau Nadiya da duka, sai ka ce ta samu jaka. Bata daina zubar da hawaye ba. Abin mamaki, tana fitowa ga ɗan adaidaitan nan yana tsaye gefe guda, ya kunna kiɗansa yana sha, da dukkanin alamu ita yake jira. Da sauri ta ƙaraso gurinsa tana ce masa, "Malam, dan Allah ka yi haƙuri, ban ma san na barka ba, a ruɗe nake shi yasa." "Haba Hajiya, kar ki damu, ai yanayin ki bai yi kama da irin azzaluman matan nan da za ka wuni kana yawo da su, daga ƙarshe ma guduwa suke yi su barka, wasu kuma su kawo kuɗin da bai taka kara ya karya ba su baka, sai dai kawai kai musu Allah ya isa, ka haƙura tun da babu yadda za ka yi da su, don ce maka za su yi, su hakan suke biya saboda sun san ba ciniki suka yi da kai ba." Duk kuwa da irin halin da take ciki, sai da ya so ba ta dariya ganin yadda ya taƙarƙare yana ta zuba kamar ta tambaye shi, cewa ya yi, "To Hajiya, ina muka nufa? Ko inda na ɗauko ki zan mayar da ke?" To jama'a masu sauraron mu, aka ce ana dara ga dare yayi. Bari mu ji Nafisa gida za ta koma ko ko za ta doshi tasha ne don neman iyayenta. A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe. Maryam Husaini Baba ita ce mai kula da shirin, jami'in da ya ɗaukan min shirin Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.